Mataimakiyar sakataren harkokin wajen Amurka mai kula da Afirka, uwar gida Molly Phee, ke jaddada muhimmancin gudanar da babban zaɓen Najeriya cikin kwanciyar hankali da lumana, inda take ƙara jaddada buƙatar da ake wa 'yan Najeriya, jam'iyyun siyasu da ke yin takara a wannan zaɓe da ma sauran masu ruwa da tsaki, da su yi duk abin da ya kamata kafin zaɓe, yayin zaɓe da kuma bayan zaɓe don tabbatar da an gudanar da zaɓen cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya.
Before the election, during the campaign period, during the election, and after the election to be peaceful.
Mataimakiyar sakataren harkokin wajen Amurkan, wacce a halin yanzu ke ziyarar aiki a nan Najeriya da kuma ta jagoranci wasu jami'an diflomasiyar Amurka suka gana da hukumar zaɓen Najeriya, ta bayyana cewar Amurka ba ta goyon bayan kowane ɗan takara a babban zaɓen da za a yi. Babban muradin Amurka a nan shine a kare tsarin demokaradiyya, kana a yi zaɓen cikin kwanciyar hankali da adalci. Tun da farko sai da shugaban hukumar zaɓen Najeriya, Farfesa Mahmud Yakubu, ya yi wa jami'an gwamnatin Amurkan ƙarin bayani, inda yake cewa:
We released the timetable and schedule of activities for this election last year.
Mun fitar da jadawalin shirye-shiryen wannan babban zaɓe tun a shekarar da ta gabata a watan Fabrairu. A wancan lokaci, mun ayyana wasu ababe guda 14 da dole sai an yi su bisa kundin tsarin mulki kafin a kai ga gabar gudanar da yin zaɓe. Kuma ina farin cikin shaida muku cewar a cikin waɗannan abubuwa guda 14, mun riga mun gabatar da guda 12, yanzu saura abubuwa guda biyu, wato rufe yaƙin neman zaɓe ranar Alhamis 23 ga wannan wata na Fabrairu, sannan sai zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar ƙasa da za a yi a ranar 25 na Fabrairu, sannan sai zaɓen gwamnoni da 'yan majalisun jihohi da za a gudanar da shi a ranar 11 ga watan gobe.
And for state elections, meaning governorship and state houses of assembly, on the 11th of March.
Mataimakiyar sakataren harkokin wajen Amurkan kazalika ta kuma gana da wasu masu rajin kare tsarin demokaradiyya da kuma ƙungiyoyin fararen hula, inda ta ƙara nanata cewar Amurka na da sha'awar ganin ɗorewar tsarin demokaradiyya a Najeriya.